Amma wallahi saban Allah da ake wajibi ne a rage da yawan istighfar da kuma yawan janye hankula kan saban Allah, musamman irin abubuwan da suke faruwa ga samari na luwaɗi a yau. Wallahi tallahi malam, samari sun lalace don neman abun duniya. Kawai sun sa abun duniya a gabansu. Kowa, duk wani saurayi da ka gan shi kwasai kwasai, inda za a gaya maka me yake, zaka ji an ce ai dan luwaɗi ne, dan luwaɗi ne, luwaɗi yake yi. Za a bashi mai kuɗi, an saya masa mota, "Thank you daddy," yana hawa. Wani kuma yana hawa Honda, wani yana hawa Anaconda, wani yana hawa kaza. Motar me kuma? Kuɗin me kuma? Ka je ka sai da mutuncinka da lafiyarka da yancinka. Manzo Allah ce in aka same ku, duk wanda aka same shi ana yi da shi, a kashe mai yi da wanda ake yi wa. Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqatul fa'ila wal maf'ul. Haka manzo Allah ya faɗa. Duk wanda ake yi wa da wanda yake, a kashe su kawai, su ba magana akan su. Aya ɗaya a cikin Alƙur'ani Allah ya kawo magana akan ƴan luwaɗi. Allah ce wallazani ya'tiyani minkum fa'azuhuma, ya ce fa in taba wa aslaha fa'aridu anhuma. Kaga mazaje biyu masu zakewa junansu, ƴan luwaɗi, Allah ce ku cutar da su. Ƴan kama su a zungurancin, amma ki shi fawo, wani ja kuma tun wani dan masa loron kashi kosh, wani wanda dum, wani ɗan yin bolla kafafunsa ya haɗa shi pap, ya zubar da shi a ƙasa. Sai ya san kazami kawai, kaza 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 kaza, a cutar da su. Wani wani takalmi, wani takalmi, fabat fabat fabat, yanzu aka da a cutar da su, in ji Allah. Amma idan sun tuba, sun gyara aikinsu, shikenan Allah ya fa'aridu anhuma, shikenan kuma sai a kauda kai akan su. Amma mutum yaushe ne ma zaka je ka faɗa cikin wannan? Har ma daba ne ma, an kaga mutum a wani group, to an san duk waɗanda suke.